Saƙona na biyu zuwa ga karan bana, wanda bai ma kai karan bana ba, ɓeran bana, wanda idan aka ce ɓeran bana yana nan, ina ganin irin su Sheikh Abul Fati suka yi numfashi, to wannan numfashin kawai ta isa ta karsa ta kashe su har lahira, ta isa ta kashe su har lahira. Wanda ya cewa sun iya muktasar, gashi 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 gashi. To bari in baka wani labari, ka kaɗe kunnen ka kaji. Mazajen da suka kai wanda suka iya muktasar ɗin a zamanin Shehu, lokacin ana rigiman Kabdu da Sablu, akwai manya-manyan mazajen da suka nuna adawa da faidan Shehu, malamai ne, suka yi adawa da Kabadu na iyaka, kuma takakkun malamai ne masana. Aka ce aka yi mitin, aka kira malaman Najeriya a Arewa House a Kaduna, ya ce su zo a zauna a tattauna domin a samu mafita a kan ishi. Me ya faru? Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman, sunan sa rahimahullah, sabila da kaza kaza a shafi na kaza a guri kaza, aka ce Shehu Tijjani Usman sai ya mike, sai ya ce, "Habawa ne, karka ba mu kunya. Muktasar din ne da ka ɗauko takarda kana jotawa kana ce an faɗa a guri kaza a shafi kaza, faɗa mana layin mu karanta maka tun daga bango har bango. A ƙirjin mu take, faɗi layin farko mu karanta maka tun daga bango har bango." Sun san hanyoyin daki-daki. Aka nan ne ɗaya daga cikin shehunan Tijjaniya da ya tashi ya kawo zirin gwanan jerin hadisai sama da guda 100 tare da isnadi da kuma ingantaccen yadda matanin yake a ajiye, sai da aka da shi aka ce zauna. To ka sani almajiran waɗannan shehunan ne kake magana da su. Don aka muktasar ba ma 'yan ba dan na da Allah bai iya ta ba, wallahi bai kai Aqrabul Masaliki ba zai iya karanta, kai Misbahu Saliki ba zai iya karanta ba, kai muqaddim shi ma karanta ba. Jahilin banza dole da san girma tacaccen ɗan iska a duniya, ko da a san ana kai mai ba a ambace la'anatullahi alaihi. Amma idan banda kai tacaccen tsinanne ne, muktasar zaka ɗauko ka nuna wa 'yan Tijjaniya? Ka je Zaria ka bigi waɗannan soron da cikin Zaria, sai ka samu soro-soro sama da guda 100 wanda za ka sami yaro ɗan shekara 18 yana karanta muktasar a kansa, da ka iya karanta ta. A ina ma 'yan Izala suka san muktasar? A ina suka san muktasar? Ina mazajen ku suke? Waye iya a mazajen ku? A Zaria za ka je ka samu gidan Shek Yahuza Zaria, ka je ka tambaya ka ji Shek na iya Zaria. Ka je ka dawo nan Kano, shekara 50 da ya shige, an san wani abu suna ne? An san wani abu suna ƙungiya? Da kake ce kungiyanka ne take kara sunna, take karantar da sunna, to sunnan Annabi bai bayyana ba kenan sai bayan shekara 50. Ba a san sunna ba gaba ɗaya sai bayan shekara 50. Dan ba a san kungiyanka ba kafin shekara 50, kafin shekara 40 ba a san ta ba. Idan ma an santa, to ku da kuka fito daga baya kun kafirta al'umman farko, kun la'ance su. Dama kuma haka manzon Allah ya siffanta ku a cikin hadisin da Maulana Sheikh Madate ya karanta, suna kafirta junansu. Wannan al'umman ta zo ta la'anci na farko, na baya su la'anci na gaba, sabila da abin da ba ku sani ba cikin Izala, wanda kuma shi dai ta rusa su har abada. Bari faɗa muku wannan abu, kuma su ma idan sun ji sun sani sarai. Abin da zai yi ta rusa su har abada shine su sun gini ƙungiyansu ne akan ƙanana idan sun taso su rushe manya domin su girma. Akan haka suka gini ƙungiyansu. Idan ka zo da ka duba wane ne malamin ka mashahuri zakakuri fitacce, to idan ka zo sai ka ƙaryata shi, ka kafirta shi, ka zindikantar da shi, ka ce masa shi ma mubtadi'i ne. Kamar yadda gashi nan za fi ma bainahum, suna jayayya, suna kai ruwa rana. Nan suna ce su ne akan gaskiya, waɗannan suna ce su ne gwanaye, waɗannan suna ce su ne da gaskiya, waɗannan suna ce wane ne ba su da gaskiya. Ya ishe mu ishara.
Saboda haka mulakhasul qawli shine babu wani ɗa da ya isa ya gwada ma ɗariƙan Tijjaniya, na ma takaita ban sufaye ba, sabila da su a bukulunsu da bakin cikinsu da haucin da yake cikin zuciyarsu, wani lokacin sukan yabi sauran ɗariƙun sufaye sai su zagi Tijjaniya, hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum annahu alhaq. Hasada da yake zuciyansu sai ya zamanto suna ƙaryata Tijjaniya, suna zaginta, sannan kuma a gefe guda suna yaban sauran ɗariƙun sufaye, sai su ce ai irin sufayen da Ibnu Taymiyya yake magana a kansu waɗannan ai ba ne, Taymiyya ma tacaccen kafiri ne a wannan layi, dan yana da irin tasu. Yanzu ya ishe mu ishara yadda za ku gane waɗannan mutane Yahudu ne, maƙaryata ne na gaskiya, wanda idan za a kawo maƙaryata ranar kiyama layin farko, wallahi tallahi salafiya su ne maƙaryatan farko. Suna girmama gawa, su yi ta riƙe makara, suna kaza suna kaza. Yaya kuka ga da wani bardan su ya mutu yanda suke kokuwa da gawansa? Ranan kuma zikiri a bayyane ya zama sunna, la ilaha illallah. Ne lokacin da ya ga halaka a cikin ruwa, ta Fir'auna ne lokacin da ya ga halaka a cikin ruwa, ba za ta yi amfani ba. A lokacin ne suka san la'ila, ana kokowa da gawa, ana shafa gawa, ana kaza, sabila da tsaban annukumu da makirci sai suka ce sufaye ne suka shigo cikinsu, suka je gaban gawan suke wannan abu. Yaya za a yi sufi ya sami isa zuciyar wannan gawan? Ga kuduban ƙungiya suna gefe, ga akawunta yana gefe. Bayan an binne ta kuma aka tsaya aka yi addu'a. Yanzu haka ana zaman makoki, yanzu haka ana zaman makoki. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Abinda yake kan harshen su daban, abinda yake cikin zuciyarsu daban. To abu ɗaya za ku gane. Yanzu Shek Uwaisu, la ilaha illallah, Shek Abdullahi Uwaisu, Shek Abdullahi Uwaisu na nan Kano. Yanzu dan Allah dan Annabi, ku kuna da bakin magana? Wai su sun ɗauka iyawa shine a fito a yi zage-zage, a yi cin mutunci. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. A musan cewa waɗannan mutane, wato kun san an ce idan aka yi magafiya hayaki ta rasa yadda za ta yi, sai ta fito ta rungumi mutuwa kawai. To wallahi, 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 in kuka buɗe wannan ƙofa, in kuka buɗe wannan ƙofa, wallahi sai kun ga bala'in da tunda aka aiki Wahabiya ba ta taɓa gani ba har abada. Don wannan kariyar guguwa ce ta bai da Shehu Ibrahim, kuma guguwar Shehu Ibrahim babu abin da ba ta bajewa, babu abin da ba ta bajewa. Wa marratan ukra, wa marratan ukra tarawna ajaban. To Allah Ubangiji ya kara mana Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan mutane kuma da suke waɗannan abubuwa na ƙarerai da zalunci, in masu shiryuwa ne Allah ya shirye su, in ba masu shiryuwa ba ne Allah Ubangiji ya kunyata su, ya tona asirinsu, albarkan manzon Allah. Kan hanya muka samu wanda ya biyo ta hanyar, Kuma yana son yayi gaba da gaba da mu. To muna da irin su Shehu Abul Fatihi. Yanzu dan Allah, akwai wani zindikin ɗan iska fajiri da za a ji tsoronsa? Babu. Gode Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan wannan tafarki, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Central Bank